Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Mi Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 20. Yusuf kan yana shiga toilet ya faɗa wanka ya je yayi cikin jin zafin maganganun Adam. A ran shi yake cewa mayya za ta sa yara su raina ni a banza. A hankali ya tambayi kanshi, wai shin ma da gaske ne za ta iya raina nan, wai ta mini kallon mata maza? Kai ina. A haka ya fito bai sa komai ba a jikin shi sai wando tirikwata, sai turare da ya feshe jikin shi da shi. A haka ya fito falon, ya fito gefen, ita kuma ta shigo cikin ɗan murguɗa mai baki ta ce, "Gani ka bani, ni kam zan tafi." Kallon ta yayi a fakaice cikin jinjina kai, lallai kuwa yarinyar kin riƙa. Bai kula ta ba ya wuce ta gefenta, bakin ƙofa ya je ya tura ƙofar garam, ya murɗa key ɗin ya zaro shi. Cikin mamaki da tsiwa ta ce, "Ni fa ka bani in zaka bani, ka wani rufe ƙofa, dan ni bacci zan je in yi." Kai ya jinjina cike da cije lips ɗin shi, a rashe ce, "Za ki shiga taitayinki." A hankali ya tako ya zo gabanta ya tsaya cikin murtuke fuska, ita ma kai ta ɗago, sai kuma ta yi saurin rintse idanunta gam. Lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa, tsoro ya kama ta, don tun da suke da Hamma Yusuf bata taɓa ganin shi ba riga ba. Ƙirjin shi da hannun shi sun bata wani irin tsoro. Ƙirjin shi cike yake da gashi baƙi ƙirin mai taushi da laushi, yana kwance luf a jikin shi, sai sheƙi yake yi hannun shi da sharaɓan ƙafafun shi. A ranta take cewa, "Na shiga uku, anya kuwa Hamma Yusuf ne wannan?" Ido ta buɗe da sauri jin ya ƙara matso ta. Ido ya tsira mata cikin yin fiki-fiki da idon nashi. Hannun shi ya sa kan ƙirjinta ya kwance abin goyon da ta goya Yusuf ƙarami. Da sauri ta buge hannun nashi don jin yana taɓo albarkatunta. Cikin tsiwa ta ce, "Me haka? Ya za a yi ka kwance mai zanin goyon mu? In ya faɗi fa, me zaka ce wa uwarsa? Don kai baka san wahalar yaro ba. Ni ka bani in zaka bani, zaka bani ne ehe." Duk maganar da take yi kanta a gefe don tsoron ganin shi take. Shi kuma shiru ya yi tsira mata ido yanda take zuba mai tsiwa har da murguɗa mai baki. A ran shi yake cewa, lallai yarinya kin gaya mini magana, ban san wahalar ɗa ba ko da kyau. Cikin ajiyar zuciya ya ƙara sa hannun shi ya kwance abin goyon, ya juya bayanta ya ciro yaron a bayanta, cikin bedroom ya nufa. Ita kuwa da sauri ta sake ta saki ƙaton lafiyayyen da sauri ta sake ƙaton lufayan jikinta ta bi shi a baya tana, "Ka bani yaro na, wallahi in ba son ni bana son haka." Bai kula ta ba har sai da ya kwantar da shi can gefen gadon, ya juyo cikin ƙasaita gabanta ya tsaya. Ita kam ta ƙi kallon shi, sai wani kau da kai take yi tana ja da baya. Shi ko yana bin ta a bayan har ta isa jikin gini. Hannun shi ya sa daga ƙasa ya jawo hijabin ya cire mata ya wurgar da shi can gefe. Ido ta zazzaro da sauri ta kalle shi gami da sa hannu bibbiyu ta tare ƙirjinta, don dama zanin goyon ya rufe mata ƙirjin. Da ƙarfi ta ce, "Me haka?" Cikin tsura mata ido ya ɗaga mata girarsa ɗaya. Murya a daƙile ya ce, "Fitsara, bakin iya rashin kunya ba." Baki ta kuma murguɗawa gami da kaucewa za ta wuce ta gefen shi tare da cewa, Ni baba ni ba na son iskanci, aikin banza kawai." Da ƙarfi sa hannun shi ya kamo damtsan hannayenta duka biyun ya buɗe su daga kan ƙirjin nata, ya tsura mata ya tura ta zuwa jikin ginin. Ya ware hannayen nata ya danne su a jikin ginin. Ƙirjinta ya fito ras a gaban shi, albarkatunta suka wani taso kamar za su tsone mai ido. A take bugun zuciyarsa ta tsananta, numfashinsa ya fara sarƙewa. Ita kuwa sai kuka ta saki cikin mutsu-mutsu kuma ta kasa ƙwatar kanta. Kai ya ɗan sunkuyar cikin rawan murya ce, Eh, na yarda ni ɗan iska ne, kuma yanzu iskancin zan nuna miki. Ba dai kin ce ke fitsararriya ba ce? Zan yi maganin wannan bakin da kike murguɗa mini. Gobe ko kuɗi aka baki ki mini tsiwa ba za ki ba. Cikin kuka ta ce, wallahi ba na so, mugu kawai, azzalumi. Da sauri ya ce, ƙarya kike yi, kina so kawai. In ba kya so me ya kawo ki ɗakina? In ba kya so me yasa za ki zo mini ba ko riga? Ba dai so kike yi in miki ba shine kike ta maƙalƙale mini, to zan miki, za ki samu. Baki ta kuma murguɗawa ta ce, wallahi Allah ya isa, mugu azzalumi, ba kai ka ce na zo za ka bani inibi ba? Sai kuma ta shiru cikin zaro ido da firgita da bugawar zuciya, jin yadda Hamma Yusuf ya haɗe bakin shi da nata. Cikin wani irin salo ya cafko harshenta tamkar mayunwacin zaki. Tsoronta ya ƙara tsananta, ga baki ɗaya jikinta sai rawa yake yi, ihu take son yi amma ina, ya riƙe harshenta, sai wani irin sarrafa shi yake yi yana tsotsa tamkar maye, sai numfashi yake ta fisga. Jikin shi kuwa tuni ya fara rawan sanyi. Hannunta ya saki don ya tabbata yanzu kam ya gama mata illa, don tsoro da firgici sun tafi da ƙarfinta. Kan ƙirjinta ya ɗaura hannun shi, har rawa suke tamkar mazari. Bakin shi na cikin nata, ya kuma rinƙa murza dukiyar fulaninta tamkar ba gobe. Ina gaba ɗayansu tsayuwa ta gagare su, dole suka zame kan kafet. Cikin azama ya ƙara matso ta jikin shi, gaba ɗaya jikin shi sai rawa yake yi. Ita kam Aisha, Hamma Yusuf yau ya zame mata dodo, sai zazzara ido take tana tsirawa fuskar sa ido. Shi bai ma san tana yi ba. Da ƙarfi ta samu ta sabulo harshenta daga kan nashi. Wayyo Yusuf! Ƙara matse ta yi tare da sakin wani marayan ƙara tamkar ɗan da uwarsa ta ƙwace mai nono. Da sauri ya kuma cafko pink lips ɗinta. Allah sarki, yau kam Yusuf ya samu haɗi da abin da yake ta bege. Hannunta ta sa tana ture shi, jin laushin tafin hannunta ya sa jinin jikin shi tsinkewa. A take ya ji wani irin kuzari, cikin azama ya cicciɓe ta ya yi kan gado da ita. Ita kam sai wuntsil-wuntsil take yi. A hankali ya sake lips ɗin nata, ya rinƙa bin duk jikinta da kissing har ya iso kan ƙirjinta. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, sai juya ta yake yi ta yadda ya ga dama. Hannu biyu ya sa rungumo ta game da manna bakin shi kan mamanta. Ya rinƙa tsotsa sai gurnani yake yi. Ita kuma ta samu an sake mata baki, sai kuka take yi tana ƙoƙarin cire mamanta daga cikin bakin shi. Kuka take sosai tana, "Wayyo Allah na, wayyo ummina, na shiga uku, Hamma Yusuf zai kashe ni, mugu kawai, azzalumi, I hate you, wallahi na tsane ka, bana son ka, ni kai ba ɗan uwana ba ne, mugu, dama kai ka mutu ba yaya Ahmad ɗina ya rayu, dama kai ka mutu yaya Ahmad ɗina ya rayu." A hankali kalamanta suka rinƙa ratsa shi, lokaci ɗaya jikin shi ya rinƙa macewa, yanayin shi ya sauya, bakin shi ya zaro gami da komawa jikin filo, ya koma ya kwanta cikin fidda wani irin nishi. Ita kuwa da sauri ta yunƙura za ta miƙe, sai kuma ta ji yana riƙe da hannunta gam. Cikin sanyin murya ya ce, "Koma ki kwanta Amrita, babu abin da zan maki." To fa, yau su Aisha sun koma Amrita, sun zama Indiya kenan. Hannunta ta rinka ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Shi kuwa da ya ga haka, da ƙarfi ya fisgo ta ta faɗa kan ƙirjin shi. Da yake bata tsoron matse ta yayi da hannu bibbiyu, cikin rawan murya ya ce, "Amrita, a nan zaki kwana, ki ga time fa, yanzu ƙarfe 2 na dare, zaki samu sun rufe ƙofar shiga. Ban son ki je ki haɗu da wani abin cutarwa gare ki, ke da Yusuf ƙarami nawa. Amrita, kin san cewa ku biyu biyayye na ya bar mini amanar ku, ke kin kasance amanar tawa ce, shi yasa kika zama Amrita. Fatan kin gane ma'anar Amrita, don karki tunanin wani abu akan sunan. Zan dai gane." Ita kam kuka take yi cikin fushi da tsoro ta ce, "Ka sake ni in tafi, gara na haɗu da komai ma a kai ni babban abin cutawa ta." Bai kula ta ba, sai jawo ta kawai da yayi, ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan mazaunanta, hannun shi kuma ya ɗora kan ƙirjinta.
Kanta ya ɗora kan kafaɗarsa cikin tsawa ya ce, "Maza ki bacci, kar ki tayar mini da yaro na da rikicinki." Ta buɗe baki za ta kuma magana ya cafko harshenta. Zai fara tsotsa ta ture kanshi ta ce, "Na bar kukan." Murmushin mugunta ya ce, "Aiko da kin kyauta wa kanki." A haka cikin ƙirjin shi baccin tsoro da wahala da firgici ya kwashe ta. Shi kam Yusuf yanda ya ga rana haka ya ga daren. Wannan rana ya mishi duhu da tsawo. Daren wannan ranar ya mishi duhu da tsawo. Ya sha maganin shi har ya gaji, amma bai samu nutsuwar da yake buƙata ba. Tana baccinta amma shi kwana yayi yana zirga-zirga. Ya kuma yi wa kanshi alƙawarin ba zai mata abin da ba ta so ba sai da yardarta. Ya je falo ya dawo kan gadon ya tsura mata ido, in ya gaji ya sa hannu ya ɗan shafi mamanta sai ya kuma rinƙa sauke ajiyar zuciya. A haka dai har aka kira sallar, da ƙyar ya samu ya je masallaci don ma a cikin gidan yake, don gabaki ɗaya ciwon mara ya addabi rayuwarsa. Yana shigewa ya samu har yanzu bata farka ba, shi ma Yusuf ƙarami dan albarka ya bar abban shi ya ɗan shana, sai yanzu yake ƙoƙarin tashi. A hankali ya ƙarasa bakin gadon cikin sanyin murya da tsotsan lips ɗin shi ya rinƙa kiranta a hankali, amma bata motsa ba. Sai da ya ɗan sunkuya cikin sanyin hannun shi ya shafo ƙirjinta gami da cewa, "Amrita, ki tashi ki maida yaron nan gun maman shi a bashi nono." Cikin razana da firgici ta miƙe, sai kuma ta yi saurin rufe ƙirjinta da hannu, shi ma kai ya sunkuyar cikin murtuke fuska, wai shi kar a raina shi. Su Yusuf manya, wai a dole kar a raina shi. Ita kam sai hawaye a fuska share-share don tsabar takaici. Shi kuma juyawa ya yi, hijabinta ya ɗauko ya wurga mata, ya koma gefe ya ɗauko Alƙur'ani shi ya fara karatu. Sa hijabin ta yi gami da rungumar Yusuf ƙarami ta fita tana sharar ƙwallon da jan Allah ya isa. Binta da ido ya yi cikin ransa ya yi murmushi ya ɗan kubce mai sosai yake tuna ta yadda ta tsorata a daren jiya. A fili ya ce, "Dama matsiwaci yakan kasa matsoraci yakan kasa cewa matsoraciya kawai." Ita kam Aisha tana shiga ta ci karo da Nene. Da sauri ta sunkuyar da kanta ido cike da ƙwalla. Gani take kamar kowa ya san abin da Hamma Yusuf ya mata. Ɗakin Maryam ta nufa, tana shiga ta samu ita kuma ta fito daga wanka kenan. Da sauri ta ƙarasa gunta cikin zub da ƙwalla ta ɗaura Yusuf ƙaramin kan cinyar Maryam ta ce, "Maryam, ba shi nono ya sha." Ita ko Maryam sai leƙa idanunta take yi, dariya ta yi cikin sanyi ta ce, "Daga zuwa karɓo inibi sai kuma aka tsaya karɓan faƙala faƙala ko? Ai ni wallahi dama na san wayo ne kawai Hamma Yusuf yake yi. Wai ki biyo ni ki zo ki karɓa, shi dai ya san abin da yake so." Ta ci gaba da cewa, "Su kuma haka Allah ya yi su, haka ya Ahmad yake da kuma kin ga ya Adam ma ba sauƙi." Ita kam Aisha kuka ta saki gami da kwantar da kanta kan gado. Maryam ta ce, "To lallai abin naki na yi ne." Cikin kuka ta ce, "Maryam, wallahi ni ban san abin da Hamma Yusuf yake nufi da ni ba. Wallahi so yake kashe ni yanzu gaba ɗaya. Sai kin ji yanda nake jin ƙirjina duk ya lallatse mini, mamana sun yi jazazur mutum kamar maye." Cikin sanyin murya ta ce, cikin sanyin Maryam ta ce, "To Aisha, ai Hamma Yusuf ya ma haƙuri. Yau fa kusan kwanan ku 18 amma bai nemi haƙƙin shi ba." Aisha kam ta gano Maryam bata san wane irin zama suke yi da Hamman nasu ba. Shi yasa cikin kuka ta shige toilet ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Da Nene ta shiga sai ta yi maza ta rufe ido, wai ita bai yin bacci. Ita kuwa Nene daɗi take ji ganin yanzu komai ya daidaita tsakanin yaran nasu. Ita kam Aisha tun daga ranar take wasan ɓuya da Yusuf. Shi kuwa Yusuf allura ta tono mai galma. Ya kwammace bai tsallako bai takalo jarabarsa ba ta tsiyar nan dan nan ba zuwa dan nan da zuwa yanzu ko ya sha maganin sa baya aiki. Ran da Adam ya zo ya same shi yana ta ɗaura magunguna ya sha tsiya kam har ya hassala, yanzu sam bai iya bacci, da ya rufe idanun shi ƙirjinta zai ta gani kullum sai ya yi mafarkinta. Sosai yake jin nishaɗin in ya tuna yadda tsoron shi ya kama ta ta rumtsa ido sai zuba kuka take yi. Mamaki yake yadda lokaci ɗaya tsiwar tata ta gudu sai tsoro. Yau kwana 5 kenan da faruwar abin. Bayan sallar isha'i Yusuf ya nufi ɗakin ummin shi. Dan yunwa yake ji ya ga bege da buƙatuwa Yana shiga ya samu Aisha ita kaɗai a ɗakin, tana kan sallaya. Daga dukkan alamu ta idar da sallah ne. Amma ganin Hamma Yusuf ne ya sa ta tashi cikin hikima ta rinƙa jero na filfili. Kai ya jinjina cikin ajiyar zuciya don ya gano ta sarai. A hankali ya koma bayan ta kan sallaya daidai lokacin da ta yi zaman tahiya. Ƙara matso ta ya kuma yi tare da manna faffaɗan ƙirjin shi akan bayanta. Hannun shi ya zaƙulo ta gabanta. Ita kam Aisha tun da ta ji motsin shi kusa da ita ta ji gabaki ɗaya tsoro ya rufe ta. Tsigar jikinta ne ya tashi yar. A lokacin da ta ji ya sa bakin shi ya kama zip ɗin rigarta ya zuge shi, da sauri ta juyo cikin tsiwa tsiwa ta ce, "Me haka? Me na yin halin akuyanci? Ni gaskiya ban son takura ka ba na son takura, ka tsane ni, ban iya rashin kunya ba." Bai kula ta ba saboda zuwa yanzu ya fara dabircewa. A hankali ya cusa hannun shi cikin rigar tata cikin sabon salo ya ɗora hannun shi kan breast ɗinta, cafke su yayi kamar a kiɗime ya fara shafa su da lugugwita su. Gaba ɗaya birkice, sai wani irin numfashi yake ta fisga. Ita kuwa abin ya wuce saninta, zuwa yanzu kokwanto ya fara kama ta, anya kuwa Hamma Yusuf ne yake mata waɗannan sababbin darussan ko dai aljani ne? Cikin kiɗiman da ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare shi ta juyo don ta ga shi ɗin ne kam. Shi kuwa samun haka ya sa shi samun damar ɗora kanshi kan cinyarta. Harshen shi ya zura cikin hudar cibiyarta, da ɗan ƙarfi ta saki ƙara gami da ci gaba da janye jikinta. Kuka ta saki tare da cewa, "Na shiga uku, kai maye ne, cinye ni za ka yi, wayyo Allah na." A hankali cikin shan yaji gami da tsura mata ido, murya a dabirce ce, "Waye ɗan akuyan? Sannan waye mayan?" Duk maganar da yake yi hannun shi na kan abin da ya fi komai fidda mai hankali a jikin shi. Ya dage sai cakurkuɗa su yake yi. Hannunta ta sa tana jawo nashi, ganin ba za ta iya ba yasa ta sa kan yatsunta ta rinka jan gashin hannun shi. Tana, "Ka sake ni, ni sallah zan yi." Ido ya kuma tsura mata cikin murtuke fuska ce, "Ƙarya ne, ba sallan da zaki akin idar, gani na ne yasa kika wani ci gaba da sallah. To wannan sallar da kike yi ina da damar katse ta." Ƙara matso ta ya cire hijabin jikinta, rigar ta ya tattare ya maida ta kan wuyanta. Kan shi ya nufa kan breast ɗin nata. Da sauri ta ce, "Me haka?" Cikin isa ya ce, "Akuyancin zan gwada miki." Tuni ya manne bakin shi ya fara sarrafa ta cikin ƙorewa da karantar abin. Bakinta kuwa tuni ya mutu sai hawayen da ke zuba. Shi kuwa murza ta yake iya son ransa, wai ko zai samu sauƙin abin da yake cin sa. Suna cikin haka kamar daga sama ya ji sallamar Usman. Da sauri cikin murtuke fuska ya jawo ta ya kifa ta kan cinyarsa. Zip ɗin rigar ya zuge ya haɗa mata shi. Miƙewa ya yi cikin taƙal-taƙal kamar bugagge ya koma kan kujera ya zauna gami da zaro phone ɗin shi ya rinƙa latsawa, sannan ya amsa sallamar. Ita kam tuni ta miƙe cikin gyara ɗaurin zaninta tare da ninke sallayar. Usman nashi ya ce, "Hamma Yusuf, barka." Yana shiga ya ce, "Barka da rana, barka da hutawa." Kanshi a ƙasa ya ɗan gyaɗa mai kai alamar yauwa. Ganin su biyu ne a ɗakin ya sa Usman kuwa juyawa. Da sauri ta bi bayan shi har ta je bakin ƙofa ta ji shi cikin narkakkiyar voice ya ce, "Amrita." Tsayuwa ta yi, bata fita kuma bata juyo ba. Takowa ya yi cikin ƙarfin hali da ɗan sunkuyo kan shi kanta, gashin ya tattara ya tufke mata. A hankali ya ce, "Amrita, yunwa nake ji." Hannunta ya kamo ya tura cikin rigarsa ƙasan cibiyar shi ya ɗora hannun nata. Cikin ajiyar zuciya ce, "Ki ji fa, ciki na ba komai sai yunwa." Ita kuwa ido ta zazzaro jin inda yake ƙoƙarin tura hannunta. Da sauri ta fisge hannun cikin azama ta yi babban falon su inda nan suke taruwa su yi ta hira. Tana shiga ta samu su Baba Bello da su Nene da Ummi da ya Adam suna zaune. Daga dukkan alamu magana ce mai girma da muhimmanci suke yi, shi yasa sai kuma ta juya a hankali ta nufi cikin kicin ɗin. Tana zuwa suka ci karo da Lami mai aiki riƙe da kwaf ɗin tea. Hannu ta sa ta karɓa cikin cewa, "Yauwa tawa, na gode." Da sauri Lami ta ce, "Ke Aisha, na Yusuf ne fa, karki sha, na Yusuf ne fa, karki sha." Cikin tsiwa ta ce, "To sai me in nashi ne? Wallahi shanyewa zan yi, mu ga ta iko da mulki. Wai ke mama, in dai Hamma Yusuf ya saki aiki To sai ki wani ajiye aikin kowa sai nashi, shi kuma sai wani mulki yake shimfiɗawa. Faɗa take tana tafe kanta a ƙasa tana yau sai dai ya kwana da yunwar da sauri ta ɗago kanta jin ta ci karo da mutum. Cikin zaro ido ta miƙa mai kwaf ɗin tare da cewa, "Ni kam ga tea ɗinka, ba ruwana." Dariya ta bashi sosai da ta zage tana mai iya yi, amma daga ganin shi ta dabirce sosai, dariya ta so kubce mai. Amma sai kuma murtuke fuska ce, "Wa zai sha sauranki? Duk kin zuba yawunki a ciki, ƙazama kawai. Ni zaki bawa jagwalgwalanki? Allah ya kiyaye." Ya taɓa baki gami da ya mutsa fuska, ya kalli Lami ya ce, "A ƙaro min wani, kar a sa mini a wannan kwaf ɗin." To, ta ce cikin mutuntawa. Shi kuwa juyawa ya fita yana, "Ai sai ki shanye yawunki." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.